Fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin Donald Trump ya ci alwashin da cewa fa sai ya shafe babin 'yan ƙasar Iran baki ɗaya. Kan taƙaice muku ma, tun da ake wannan yaƙin ba a taɓa zuwa mataki kamar wannan ba. Domin ya ba su wa'adin awa 48, a inda kwatsam jiya aka ga post na shafin sa na Truth, a inda yake cewa sai ya kawo ƙarshen ƙasar Iran, wato sai ya kawo ƙarshen civilization a ƙasar Iran. Wanda kai tsaye hakan ya sa mutanen ƙasar Iran suka fito fa suka yi layi dogo, suka yi ƙawanya, suka ce su kare kansu. Kuma iyaka wannan da nake muku bayani, ƙasar Amerika ta yi harbin mamai sama da guda 90 yau a ƙasar Iran kamar yadda suka faɗa. Eh, kun ji me nace, guda 90. A yayin da ƙasar Israel ta bambame gadoji sama da guda takwas a ƙasar Iran, sun ce sun bambame gadojin ne fa saboda ana wucewa da makaman yaƙi ta su. Kuma sun ce duk wata hanya da hararar sufuri fa sai sun je sun yi maganin ta. Abin da ya ɗore musu kai shine sun rasa gano ta inda ƙasar Iran suke zaƙulo makaman da suke harba musu. Kuma yadda aka yi a kawo ƙasar Iran fa sun ɓoye makaman ne a wani waje da suka gaya kowa inda suka ɓoye shi. Wanda har yanzu ƙasar Amerika da ƙasar Israel sun kasa gane inda ƙasar Iran take kawo waɗannan makaman take kai musu hari da su. Ta ɓangaren ƙasar Iran kuwa, su ma kansu sun kai harara ƙasar Israel, sun kai hari Tel Aviv, kuma sun harba bom tamfatsetsen bom a wani babban kamfanin man fetur da ke ƙasar Saudi Arabia a garin Jubail a cikin daren nan. Kuma still da ƙasar Iran sun yi fatali da maganar sulhun ƙasar Amerika da ta kawo musu fa na ɗan wani lokaci. Sun ce ba maganar temporary sulhu, gwanda a yi permanent sulhu kuma a bi sharaɗan su. Abin da ya ba mutane mamaki shine fa har yanzu duk wannan abin da Donald Trump yake, har yanzu ƙasar Iran fa ba su buɗe Strait of Hormuz ba. Sun ma ce sun katse wani communication da Donald Trump. Idan ba ku manta ba, da baya sun ce ai ba sa ma ba da Donald Trump suke magana ba, amma fa sun tabbatar da cewa eh, suna magana da Donald Trump, amma yanzu sun katse shi tun da ya ba su wannan wa'adin. Ta ɓangaren ƙasar Israel, kamar da na gaya muku fa, a halin yanzu ba wai ta ɓangaren ƙasar Iran suke kare makamai ba, suna kare makamai daga ɓangaren sojin Hezbollah. Babbar tambayar da kowa yake shine, Donald Trump ba ya ce ba zai taɓa mutanen ƙasar Iran ba, yanzu kuma ya ce zai yi kawo ƙarshen civilization a ƙasar Iran, wanda kai tsaye threat ne da yake nufin fa zai iya kai hari fa ga farar hula ƙasar Iran. Shin ya fara yaƙin nashi ne da ya kashe mutanen ƙasar Iran ko kuma ya kashe sojin ƙasar Iran? To amma dai kada ku nisa ku, idan sabon abu fito zan sanar da ku. Allah ya sa mu dace.